Tattaunawa kan ƙarin mafi ƙarancin albashi zuwa ₦100,000 na ci gaba da ɗaukar hankalin jama'a bayan shugaban ƙungiyar gwamnonin Najeriya Abdulrahman Abdulrazak ya bayyana cewa gwamnati na nazarin yiwuwar aiwatar da sabon tsarin albashi. Sai dai abin tambaya a nan shine, shin ₦100,000 zai wadatar da kai da iyalanka a halin da ake ciki na matsi da tsadar rayuwa kamar yadda rahotanni suka nuna, a matsayinka na ma'aikaci a Najeriya, musamman ma a babban birnin tarayya Abuja?
Gaskiya ya kamata a ce ba ma 100,000 ba, ya kamata a ce kowane ma'aikacin gwamnati a wata a ƙarance zai samu kuɗi da za su kai ₦1 miliyan idan har ana so ya yi rayuwa, ya aiki a cikin kwanciyar hankali da kuma ya bada abin da aka ɗauke shi aikin yi, saboda gaskiya ma'aikata suna fuskantar ƙalubale akan wannan ƙarancin albashin. 100,000 ma gaskiya ta yi kaɗan.
100,000 ba wani kuɗin zo ka gani ba ne wanda ya ishe ka ka yi al'amuran yau da kullum, more especially mu da muke rayuwa a nan wajen, duk abin da ka taɓa tsada. Waje ne wanda aka yi ma kowa kuɗin goro, ana ganin da shugaban ƙasa da minista da gwamna da talaka da kowa da kowa duk daidai yake. So amma sun yi ƙoƙari ta nasu ɓangaren, amma dai inda hali a duba yiwuwan wannan abun a ƙara shi sama da 100,000. In dai Najeriya a wannan hali da ake ciki na recession, na talauci da abubuwa yanda yayi yawa, ina mafi ƙarancin albashi kamata ya ɗaura shi a mazaunin ₦500,000 ko miliyan 1.
Yayin da wasu ke ganin ƙarin albashin zai taimaka wajen rage matsin rayuwa, wasu na ganin cewa har yanzu ba zai wadatar ba idan aka yi la'akari da tashin farashin kayayyaki da ayyuka a faɗin ƙasar. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ta yi watsi da wannan shawara, tana mai cewa ba zai wadatar ba, tare da jaddada cewa ma'aikata na buƙatar albashin da ya kai sama da ₦500,000 a kowane wata domin su iya jure matsin rayuwa da ƙalubalen tattalin arziki da ake ciki a faɗin ƙasar. A yayin zantawa da DCL Hausa, Comrade Nasir Kabiru, sakataren tsare-tsare na ƙungiyar ƙwadago ta NLC a Najeriya, ya bayyana cewa
100,000 ba abin da zai iya yi. 100,000 mafi ƙanƙanta albashi kamar zagin ma'aikata ne, kuma ba zai rage wani abu ba. Abin da muke faɗa shine a fara kawo tsaro, a yi maganan kuma rage raɗaɗi da kuma tsadar rayuwa da kuma halin da ma'aikata suke ciki. In aka yi wa'innan, to kin ga ko nawa aka ba ma'aikaci zai ga amfanin shi, amma matuƙan ba wannan abubuwan ba, duk wannan zancen banza ne. Saboda haka matsayin mu shine dole a yi wa'innan abubuwa. Kuma wato maganar ƙara albashi, kamar yadda muka faɗa, miliyan 1 ma aka ba ɗan Najeriya wannan yanayi, to ba komai ba.
Masana tattalin arziki na cewa duk da mahimmancin ƙarin albashin, akwai buƙatar gwamnati ta ɗauki wasu matakai da za su rage tsadar rayuwa domin ma'aikata su amfana da ƙarin kuɗin. Dr. Isa Abdullahi Kashere, malami a fannin tattalin arziki a Jami'ar Tarayya ta Kashere da ke jihar Gombe, ya yi nuni da cewa idan ba a shawo kan hauhawar farashin kayayyaki ba, ƙarin albashi kaɗai ba zai iya magance matsalolin rayuwar ma'aikata gaba ɗaya a faɗin ƙasar ba.
Ni a gani na ma, yadda gwamnoni da sauran masu faɗa a cikin Najeriya suke yunkurin cewa a bada ₦100,000 a ƙarancin albashi, ba zai je ko ina ba. A zahiri ana buƙatar albashi wadatacce wanda zai ciyar da ma'aikaci abinci, ya bashi abin sha, ya bashi wajen kwana, ya biya ma 'ya'yansa kuɗin makaranta, ya biya mai kuɗin mota da zai hau mota duk rana ya je wajen aiki a kwana 30. Wallahi 100,000 ba zai komai ba. Saboda haka duba 200,000, 300,000 a biya ƙarancin albashin Najeriya haka. So da yawan mutane za su ce Najeriya ba ta da wannan ƙarfin, wallahi tana da shi. Tana da ƙarfin da za ta biya wannan albashi. A ƙasashen da ba su kai Najeriya ƙarfi a Afirka ba suna biyan albashi kamar haka, wasu ma har ya fi haka. Saboda haka mu duba da idon basira da hange na adalci.
Yayin da tattauna ke ci gaba tsakanin gwamnati da gwamnoni, ma'aikatan Najeriya na ci gaba da jiran sakamakon da zai iya sauya rayuwarsu. Sai dai babban abin da ke gaban masu tsara manufofin shine yadda za a tabbatar da cewa duk wani sabon tsarin albashi ba kawai ƙarin kuɗi ba ne, har ma ya zama wata hanya ta inganta rayuwar ma'aikata a zahiri. Rukayya Basha, DCL Hausa daga Abuja, Najeriya.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.